So yau darasinmu akan tense ne. Wannan darasi ne na online class wacce muke faɗa har kullum za ta baka daman ka yi tambaya kuma mu amsa maka tambayarka ba sai an je ko'ina ba. So wannan za mu ci gaba da darasin da muka yi a baya ne. A darasin da ya gabata mun yi magana ne ko kuma in ce mun yi bayani ne akan kashi kashi ko kuma waɗannan kalamai da suke taimakon mu wurin faɗin wani abu ta kwatance da lokacin da aka yi shi. Misali, in an yi shi ɗazu yadda za ka faɗa zai bambanta da kuma in yanzu ake yin shi ko kuma in za a yi shi anjima. So wannan duka sun sauka a ƙarƙashin abun da ake ce mishi tense. In muka sa S muna nufin tenses, ma'ana hanyoyi daban-daban na yin magana da zai nuna lokacin da aka yi ta. So wannan tenses ɗin nan duka kalaman ko kuma in ce wannan darasi dama gaba ɗaya yana magana ne akan verb. So zan ɗan maimaita mana abin da muka yi a baya kaɗan. Abubuwan da muka yi a baya wanda za su taimake mu mu fahimci wannan darasin su ne kamar haka. Na farko mun ce in aka ce wannan kalma verb ce, wannan verb a ce verb haka tana da abin da ake ce mata forms. Ma'ana verb yana da abin da ake ce mishi forms, ma'ana yanayi yanayi daban-daban. Shi verb yana zuwa ta yanayi biyar ne. Misali mu ce yanayi na farko, na biyu, na uku, na huɗu zuwa biyar. Idan muka fara da yanayi na farko, yanayi na farko za ka ce verb sai mu ce form one, verb form one. Maimakon in ce verb form one kawai zan zo in ce, sai in share wa'innan dukka, sai in ce V sai in sa one. Yanayi na biyu shi ne V2, yanayi na uku shi ne V3, haka sai V4, haka sai V5. Abin da na ce a nan shi ne verb form one, verb form two, verb form three, four har five. Mun fahimta? Mun gane? Okay. So idan muka ɗauko wasu kamar yadda muka ba da assignment muka ce kalaman da muka ware muka za mu ɗan ba da misalan kalamai biyu ko zuwa uku. Idan muka ɗauki kalma kamar muka ce write, write shi ne rubuta, wannan haka tana nufin rubuta, ma'ana write. So idan na ɗauki wannan kalma ta write sai na ce in faɗi forms nata guda nawa za a samu. Ina da forms na write guda biyar. Na farko V1 yana matsayin write ɗin, ita kalmar yadda za a baka ita, ita ce tana matsayin V1. V1 ɗin nan yana da suna da yawa, ko kuma in ce yadda za ka ce verb form one, form two, form three ɗin kana iya kiransu da wasu sunaken. Kamar misali V1 sai ka ce mishi base form, ko kuma ka ce infinitive form, ko kuma ka ce root. So V2 shi kuma za a ce past form, wannan za a ce participle form, wannan za a ce wani lokaci a ce third person singular, wannan kuma a ce participle, sorry, V3 zai zama abin da ake ce mishi perfect. So ba zan ɗan wahalar da mu da wannan ba, zan je kai tsaye. So idan na rubuta wannan write tana matsayin V1 ne. V1 abin da yake nufi shi ne verb form one kuma base form na wannan kalma ɗin, ma'ana yadda kalman take ba tare da an ɗaura mata in ce komai ba. A yanayin da take ciki tun lokacin da ba a ɗaura mata komai ba. Wane irin komai?
Ba a ƙara ed ko ing ko wani abu a kan wannan kalma ba, shi ne za mu ce base form na wannan verb. Sai V2 shi ne kamar wrote. Idan aka ce wrote, ana nufin an rubuta. Write ɗin ne aka ɗan yi kwaskwarima sai ta koma wrote. Wrote ana nufin an rubuta. Sai mu je V3, shi kuma za a ƙara wani kwaskwarima, ma'ana wannan za a yi wa kwaskwarima sai ya zama V3, sai a ce written. Haka yana nufin yanzu aka gama rubutawa. Sai V4, wanda shi da V5, wani lokaci a sa V4 a wurin V5, wani lokaci a sa, duka dai ana iya caccanza su. Yanzu mu za mu ɗauki wannan V4 a matsayin write. Ita ma wannan ne aka gyara aka yi wa kwaskwarima, sai dai kawai an ƙara s ne kawai a nan, shi ne canjin. Sai na ƙarshe shi ne writing. Wannan shi ma na wannan ɗin ne aka ƙara wa ing bayan an cire e ɗin nan, kawai sai aka zo aka sa ing. To, wannan su ne forms na verb da kalman write. Na ba da assignment kuma na ga mutane da yawa sun ci. To, sai mu je na gaba, mu ɗauki kalma kamar irin eat. Haka za mu ce eat, haka za mu ce V1 kenan shi ne eat, V2 za mu ce ate, V3 za mu ce eating, V4 za mu ce eats, kawai s dai ake ƙarawa V1 sai ya zama V4. Sannan V5 zai zama eating, ing. V5 mai ing ne a wannan. Za mu ƙara kalma ɗaya, ita ce kamar haka. Idan muka duba wannan wurin, ba wai kullum ne za ka zo kalman take caccanzawa haka ba, akwai wasu kalaman da sun haɗa V kala biyu, ma'ana V2 da V3 duka kala ɗaya. Misali, kamar in zo in ce wash, wash ana nufin wanke. Idan na zo nan sai in ce washed, kawai zan zo in ƙara ed ne a gaba. Sai in zo kuma in ƙara washed har yanzu a matsayin V3. V4 kawai zan zo in ce washing, sorry, washes. Sai na ƙarshe in ce washing. So waɗannan su ne abubuwan da muka ba da assignment a kai. So kafin ka fahimci darasin da zan yin nan, dole ka san mene ne V1, V2, V3 yake nufi. Kamar yadda muke gani a nan. Muna ganewa? Hello? Akwai mai tambaya? Meye tambaya? Akwai mai tambaya? Meye tambaya? Eh. Yawwa, me kake so a ce maka yanzu? Me kake so a bambanta maka misali? A bambance maka meye bambancin su? Okay. Idan oh, kamar wannan? Okay, wa'innan suna zuwa, dalilin da ya sa ake ƙara musu haka ɗin shi ne su ba a sa musu s ɗin kaɗai. Misali, ba za ka zo ka sa sh a ƙara s kaɗai ba, sai dai me yasa ake ƙara s ɗin? Zan so mu ɗan fahimci sauran kaɗan. Amma dai bari in baka misali a matsayin amsar tambayarka. Idan muka ce I cook food, misali muka ce I cook food, sai na ce in the morning, in the morning. Abun da nake nufi shi ne ina girki da safiya, ma'ana kullum da safe ina girki. Idan kana so ka maida I ka sa he da he Da she da it su ne dole sai ka ƙara wa s idan kana so ka yi simple present sentence, dole sai ka ƙara wa verb ɗin s. Za ka ce I, okay, sorry, in za ka yi aiki da he za ka ce he, sai ka ce cooks, he cooks food in the morning. Ma'ana yana girka abinci kullum da safe. So idan za ka yi aiki da he, za ka yi amfani ne da V nawa? V4 a koyarwarmu, wani lokaci su za su bar shi a matsayin V5. Idan kuma za ka yi aiki da I, za ka yi aiki ne da V1. So V1 da V5 duka abu ɗaya ne, sai dai kawai idan za ka yi amfani da V1 amma ka zo ka samu za ka yi amfani da shi a kan he ne da kuma she ko kuma a ce it ne, to ba da V1 za ka yi aiki ba, su ana buƙatar a ƙara s. Dalili ko ya yi kama da wurin cewa he sannan a ƙara da is in ban manta ba, she ma mu ƙara da is in ba mu manta ba, sannan kuma it in ban manta ba ana ƙara shi da is shi ma. Amma in kun tuna you da kuma we da kuma they dukkansu ana amfani ne da are. So waɗanda ake aiki da wani abu banda is ɗin nan duka ana sa musu ne da normal kalman babu s, amma in dai ɗaya daga cikin waɗannan ne za mu ƙara s, kamar yadda in ɗaya daga cikin nan ne dole sai mun sa is. Mun fahimta? So amma duka abu ɗaya suke. Thank you, thank you very much. To, ka fahimta da kyau. To, bari mu ci gaba. Wa'innan su ne V1, V2, V3 har V5. Sai muka yi magana akan tenses, muka ce tense an kasa su kashi biyu ne, manyan kashi, an kasa su kashi uku kai. Na farko misali muka ce wannan shi ne tense, mu ɗauki wannan a matsayin mu ce tense. Sai muka ce tense ɗin nan an kasa shi kashi uku. Muna da kashin farko, misali muna da kashin farko a nan, kashi na biyu, mu ce kashi na biyu ya zo direct, sai kashi na uku a nan. Sai muka ce kashin farko ana gaya mishi, bari mu fara da na tsakiya don zai fi daɗi. Muka ce kashin tsakiyan nan sunan shi present tense, kamar dai yadda kuka yi a assignment. Na baya sai mu ce mishi past tense. Sai kuma na gaba shi kuma ana gaya mishi future tense, future tense. Wa'innan su ne kashi manya-manya na tense. Idan zan rubuta maka shi ba akan ba diagram ba, sai in zo in ce maka, sai in zo in maka haka in ce tense, sai in ce tense yana da kashi uku. Na farko muna da present tense, muna da present tense, sannan na biyu muna da past tense, na uku muna da future tense. Wannan idan ina so in maka su a layi, amma in ina so in baza maka su domacin ka gane mai kyau, sai in yi maka su kamar yadda ka gan su a nan. Mun fahimta? To, sai muka ce kowanne ɗaya daga cikinsu a kashi da muke da shi guda huɗun nan Yana da tense guda, a kashi ukun nan yana da tense guda huɗu. Muka ce a ƙarƙashin present kaɗai muna da abun da ake ce mishi, okay, kashi huɗun da akwai ɗin dukansu suna da na farko simple, suna da simple, suna da simple tense, ma'ana kowanne yana da simple tense. Sannan akwai mene ɗayan? Ku tuna min. Sai akwai continuous, sai akwai continuous tense. Continuous, kar a manta, za a iya kiran shi da wani suna da ake ce mishi mene ma? Participle, good. Participle tense. Sannan kuma muna da wani suna da wannan ɗaya, biyu ko? Sai na uku muna da perfect. Sai na huɗu muka ce, okay, muna da perfect tense, bari in ƙarasa rubuta tense ɗin. Sannan muna da perfect, bayan perfect mu ce continuous. Ya ake rubuta continuous ne? Continuous. Ina daidai? Continuous tense. Waɗannan su ne waɗanda muke da su. Kowa yana da irin wannan. To idan a ƙarƙashin present kake, kawai sai ka sa present a nan, present a nan, present a nan, present a nan. So mu zo kan present yanzu mu masa. Ka ga ashe muna da na farko, muna da number one, muna da present simple tense. Na biyu muna da present continuous tense. Continuous ko kuma in ce participle tense. Sai na biyu, sai na uku muna da present me? Tense. Ina da present perfect tense. Good. Sai na ƙarshe muna da present perfect continuous tense. Abun da ya sa nake rubutun haka, ina yi da sauri domin in yi da wuri ne, amma na ba da assignment kuma na ga kowa ya ci. Kawai dai ina so in tunatar mana ne domin in baka riƙe abun da nake yin nan ba, za ka zo ne ka ta ba mu wahala a ƙarshe. So wannan na present. So a gurguje yanzu bari in rubuta na past. Sai in ce past simple, sai in ce tense, sai in ce past continuous or participle, duk wanda suka kira zan sa duka ne don kar mutum ya zo ya ce, ya zo an ce participle ya kasa gane mene participle tense. Sannan kuma muna da past perfect tense. Sannan muna da past perfect continuous tense. Continuous tense. Sai wannan na gama da past, sai in zo wurin future. Future ma in ce future simple tense. Sai in zo in ce future Future continuous or participle. A'a, na riga na yi su a nan, in dai har kana so ka ga, in dai har ba matsala ba, na riga na yi su a nan. So in dai kana bibiyan mu tun farko za ka gane, sai dai in mutum ya zo latti kuma. So kuma na ba da assignment, kowa ya yi ɗin nan, shi ya sa nake ta yin su a haka. Participle tense. Sannan nan akwai future me, bari in ɗan yi su masu ɗan kyau to kaɗan. Future perfect, sai in ce tense. Sai na ƙarshe shi ne future ɗin, sannan kuma perfect ɗin, sannan continuous tense. To, yanzu an zo wurin. Waɗannan su ne shi ne assignment da na bayar, kuma kowa ya samu ya yi, waɗanda suka yi. Waɗanda ba su yi ba kuma zan zo kansu. To, abin da zan mana yanzu shi ne zan ba mu example na kowanne daga ciki. Abu mai daɗin ji shi ne da ka iya ɗaya daga ciki, misali in ka iya na present ɗin nan, kusan kowanne ka gama ka iya shi. Bambancin kawai sai dai a ce maka wannan abun za ka sa maimakon wancan. Idan muka duba nan mun rubuta types ɗin nan, kowanne huɗu huɗu yake da shi. In har ka iya riƙe abun da ke gaban nan, kowanne za ka iya sa masa ‘ya'yansa nan ta hanyar kawai canza waɗannan abubuwa. Haka ne ba? To a nan ma idan ka iya ba da example na kowanne jimla a nan, za ka iya ba da example na jimloli a nan, musamman future da present ɗin nan suna matuƙar kama. Okay, bari mu je misali. Za mu ɗauki misalin present simple tense. Misalin za mu fara ne da, okay, bari mu yi musu, bari mu ce wannan, ko ya zan yi shi ne ya zama za ku gane? Okay, bari in yi haka, wannan na gidan nan, wannan kuma na nan. Waye ne yake da ƙara haka? In gurinka yana da ƙara ka rufe. Ka rufe mic naka in wurinka na da ƙara, please. So zan fara mana nan da example, ma'ana examples. Ko kuma in ce examples. Examples in sentence. Example in sentence. Example one, za mu fara da simple, okay, sorry, present simple ko? Present simple. Present simple tense ana amfani da shi ne gurin faɗin abun da ake yi yau da gobe, ko kuma abun da ba wai iya yau, abun da ka faɗan nan ba wai iya yau ne yake haka ba, ko yaushe haka ne. Misali, in na ce ni malami ne, zan yi aiki da present perfect, ko kuma ina koyarwa, zan yi aiki ne da present, sorry, ina maganar present perfect, zan yi amfani da present simple, ma'ana ina koyarwa, zan ce I teach. I teach in a school, ma'ana ina koyarwa a makaranta, a wata makaranta. So cewa I teach haka, I teach in a school, haka yana nufin Ina koyarwa a makaranta. So wannan wurin ne abun damuwan mu yanzu. Wannan kalma ta teach ɗin kalma ce da take iya rikiɗewa ta nuna ai na taɓa koyarwa. So amma na ce I teach in a school, yana nufin ai ina koyarwa babu rana, yau na koyar, jiya na koyar, gobe ma zan koyar. To babu amfanin ka ce na koyar a makaranta, ya nuna kenan yanzu ba ka yi. Zan koyar a makaranta ya nuna jiya ba ka yi ba kenan. Duka wa'innan abubuwan za ka cire su. In ka ce I teach in school, kaman ka ce ina koyarwa a makaranta, shi kenan magana ya ƙare. Mun fahimci wannan? To bari mu yi amfani da kalman write don ita ne za ta fi daɗin ta ba mu example na kowanne daga cikin waɗannan jimlolin. Zan iya shiga da ita ko'ina kuma za ta ba mu misali mai kyau. To zan ce I, wannan example one ko? Misali mu ce wannan one, wannan two. Zan ce wanda yake wurin ƙaran nan don Allah ya rufe mic nashi, sorry. Za ka ce I write a letter misali, ina jin daɗin rubuta amfani da letter nan. I write a letter. Zan bar shi a haka, maganar bata ƙare ba don jimlar bata cika ba, amma za mu bar shi a haka domin ya ɗan mu fahimci abun da yake nan ne shi ne damuwana. I write a letter to misali to principal, misali to principal, ko kuma in ce to the principal. Bari mu ce to the principal, to the principal, misali a ce rubutun bai ƙare ba. So I write a letter to the principal, ina nufin na rubuta wasiƙa ko kuma ina rubuta wasiƙa zuwa ga principal. Ko kuma in ce bari in canza principal ɗin nan don in samu yadda zai ɗan min daɗi. To my uncle, to my uncle. Ma'ana ina rubuta wasiƙa ma kawuna, ma'ana ni kullum ina rubuta masa wasiƙa. So idan na zo example three zan nuna mana yadda za ka yi amfani da simple present form. Idan muka lura da nan, na yi aiki da I, nan ma na yi aiki da I, kuma I da I ɗin nan kullum za su yi aiki da V1 ne kamar yadda na yi a nan. Akwai wanda mic nashi yana buɗe yana damun mu. Please off your mic. So na yi aiki da I, na yi aiki da I a nan. Kuma muka ce waɗannan I idan da su kake amfani ba za ka samu misali matsala ba, kullum za ka riƙa aiki da V1 ne idan ba mu manta mene ne V1 ba a nan. Za ka yi aiki da V1 ne. Amma muka ce akwai yadda za ka yi aiki da V4 da ƙara S, ma'ana za ka ƙara V1 S idan kana dealing da he ko she. Yanzu bari mu yi amfani da he a nan yanzu, sai mu ce he write. Idan ka ce he write ka tsaya haka ba ka yi daidai ba, dole sai ka ce he writes, he write a letter to his uncle. In kana bibiyan mu darussan mu dai za ka gane me yasa aka ce his a nan, me yasa aka ce my a nan, kamar yadda muka koyar a darasin subject and object. So wannan misalan za su nuna muku kenan ashe idan aka ce simple present ana magana ne akan abun da muke yi yau da gobe. Kamar misali in zo in ce maka rana ta gabas ke ɓullowa, a'a rana ta yamma ke faɗuwa. Wannan abu da na faɗa ɗin haka yake, ma'ana abu ne wanda ba yau ya fara ba kuma Ba jiya ya fara ba, haka yake shi. Za mu iya aiki da simple present. Kai ne kake zuwa abu yau ka je gobe ka dawo kuma ko kuma aikinka ne, idan kana so ka ce aikinka ne za ka yi aiki da simple present. Misali zan same ka a shagonka in ce me kake sayarwa ne? Sai in ce Ishaku Mansur, mic naka. To, ma'ana abubuwan da suke yi yau da gobe. Misali ana ruwa da damuna, haka ne ai ana ruwa da damuna, to ba za ka zo ka ce an yi ruwa da damuna ba ko kuma za a yi ruwa da damuna ba, a'a za ka ce ana ruwa da damuna. Kamar yadda na faɗa, me kake sayarwa ba za ka zo ka ce ina saida ko kuma na saida abu ba, a'a za ka ce ina saida ne, za ka ce ina saida waya, ma'ana I sell phones ko kuma I sell phone. In ka ce I sell cars, ina saida motoci, ba za ka ce I selling ko kuma I am selling ko kuma I sold ba, a'a za ka ce ina saida motoci, shi ne ka yi magana akan maganganun yau da kullum. Assignment namu na yau zai zama ka je ka rubuta jimloli da suke aiki a ƙarƙashin simple present tense. Simple present tense yana aiki ne wurin gaya mana abun da yake aiki yau da gobe ko kuma wani abu sananne da baya canzawa ko kuma lokaci wurin karin magana ana aiki da simple present tense. Kamar misali in ka yi aiki za ka gaji, wannan in ka yi aiki za ka gaji ba za a ce in ka yi aiki ka gaji ba ko kuma in ka yi aiki, duka wannan za a ce in ka yi aiki, ba za a ce in ka taɓa aiki ba ko kuma. So wa'innan duka aikin simple present tense. Bari mu je misalan sauran misalan domacin da sauran misalan ne za mu iya ware ma mene ne asalin aikin shi simple present tense. So wannan mun yi magana akan simple present tense. Abu na gaba da za mu yi magana akai shi ne sai mene ɗayan ne? Ishaku Mansur. Okay, shikenan, sorry, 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 sorry. Okay, muna da present mene ɗayan? Present continuous. Present continuous ko kuma ka ce present participle. Mu bar shi a present continuous yau. To aka ce present continuous, shi ana amfani da shi ne wurin aikin da ake cikin aikatawa, ba a ce jiya ne za a yi ba ko kuma yau za a yi ba, ana cikin yi. Kamar misali sai ka ce, su ne kalaman da muke misali da su kullum, sai ka ji mun ce maka I am coming, ma'ana ina cikin zuwa a halin yanzu. Number two su ne I ko kuma bari mu ce he is sweeping, he is sweeping, yana cikin shara, sweeping shi ne shara. Number three mu ce they are reading, suna cikin aiki. So duka irin kalaman da muke amfani da su ta fakewa da ko kuma ta amfani da waɗannan kalamai, na farko is, ko kuma in ce bari mu fara da am, mu ce irin wanda muke sa am da su ko kuma jimlolin da muke yi ta hanyar sa am ko kuma mu ce are ko kuma mu sa is a cikinsun nan, duka suna tafiya ne ko kuma ana kiransu ƙarƙashin present continuous ne, ma'ana a yanzu amma ana cikin aikatawa. Wani lokaci a ce musu progressive sentences. So wannan shi ne akan present continuous. To sai na gaba, mun yi present continuous, an gane shi bai da matsala tunda muna yin shi ai ko?
To, na gaba shi ne present perfect. Idan aka ce perfect, ana nufin aikin da aka kammala shi. Present perfect ana nufin aikin da aka kammala shi a wani lokaci da aka yi da aka faɗa. To, present perfect ana amfani da shi ne gurin nuna fa yanzu aka yi abu. Mu tuna a wurin present simple mun ce abu wanda ba shi da yanzu, ba shi da anjima, ba shi da gobe, duka ana yin wannan abu ɗin. Kamar na ce rana tana ɓullowa ta gabas ne, ko kuma in ce mutum yana cin abinci, ko kuma in ce mutum dole ya ci abinci. Ba wai ina nufin mutum dole gobe ya ci abinci ba fa, ko kuma yau dole ya ci abinci ba fa, ba wai jiya dole mutum ya ci abinci ba fa, a'a, ya zama dole mutum ya ci abinci na nufin in dai kai kana raye, cin abinci ya zama dole ko da yaushe, yau ko gobe, in dai har kana raye. So present continuous muka ce shi kuma yana nufin wanda ake cikin aikatawa kamar yadda na yi bayani a nan. Sai present perfect shi kuma yana ƙoƙarin gaya mana, ko kuma yana so ya gaya mana abunda aka kammala shi yanzun nan. Kamar misali, ku yi haƙuri fa, yanzu na zo meeting ɗin nan. In za ka ce yanzu ka zo meeting ɗin nan, dole ka yi amfani da present perfect. Misali, I have just arrived. I have just arrived, ma'ana yanzu na iso. To, bari in ba ku misali. Shi present perfect, yadda za ka gane wannan present perfect ne, za ka ga kullum da have a ciki. Za ka ga have, kuma za ka ga wannan have ɗin babu ing a cikin kalaman da za su biyo shi. Misali na ce example one, examples, sai in zo in ce I have written okay, sorry, written zan ce sai na sa writing, sorry. I have written a letter. I have written a letter to, rubutun ya yi tsawo, za mu zo mu toshe wurin future. I have written a letter to my uncle. I have written a letter to my uncle. Ma'ana yanzu na rubuta wasiƙa zuwa ga kawuna. I have written a letter to my uncle. Ma'ana kamar ka ce na rubuta wa kawuna wasiƙa, amma baka sa time ɗin ba, baka ce awa ɗaya da ya wuce ba, ka ce kawai na rubuta masa letter. Idan ka ce ka yi wani abu, ana nufin kamar yanzu ka yi abun. To ba wai kana nufin kana nuna yanzun ba, baka nuna time ba, shi ne za mu yi amfani da I have. Misali, I have arrived, ma'ana na iso. He has arrived. Inda za a samu matsala kenan. Wannan da muka zo amfani da I, idan ba mu manta ba, I ba a ƙarawa, misali in mun yi amfani da I a wurin present simple na farko, ba a ƙara s, amma in mun zo mun yi aiki da he da kuma she muka ce za a ƙara s. To shi ma yanzu wannan kalmar have ɗin nan yana zuwa ne akan sauran pronouns ɗin da muke da su banda na farko he ɗin nan da she ɗin nan da kuma it, su ba za ka sa musu have ba. To idan ba za ka sa musu have ba, ya za ka yi ka nuna ko kuma ka faɗi irin jimlar nan amma ka nuna wani ne ya yi ba kai ba? A nan mun yi aiki da I ne, shi ya sa muka yi amfani da have. Sai muka ce I have Written a letter to my uncle, ma'ana na rubuta letter wa kawuna. To yanzu muna so mu ce kuma ya rubuta wa kawunsa letter, ko kuma ya rubuta letter wa kawunsa. Ya zan yi tunda na ce in muka zo muka ce wani ba za ka yi aiki da have ba? To a nan za ka yi aiki da kalmar has. Su ukun nan maimakon ka sa have za ka sa has. Za ka ce misali, sai ka zo ka ce he has written, ma'ana ya rubuta, a letter, saƙo, to his uncle, zuwa ga kawunsa. Mun ɗan gane wani abu a nan? Na'am? Thank you. Wannan ba za a sa s ba, domacin ba a gidan present simple muke ba yanzu. Na ɗan kawo wancan ne kawai don misali, don wannan gaba ɗaya muka duba V3 ce. So yawwa, V3 ce. Da a ce a present simple ne muke, sai mu ce to in muka zo aiki da he, in muka zo kan kalmar V1 ɗin sai mu ƙara s domacin ka yi aiki da he ɗin nan. To amma nan kalmar ma ba irin mai kalma ce wacce take shigan su duka. Wannan za ta shiga he, za ta shiga ko waye, amma canjin kawai a nan ne. Mun gane? So sai kuma misali, sai kuma bari wannan misali na biyu kenan ko? Wannan misali na biyu. So bari in je misali na gaba. Misali na uku shi ne yanzu suka rubuta wa kawunsu wasiƙa. Sai in ce they, in na sa they, mu tuna they baya ɗaya daga cikin ukun nan, ma'ana baya cikin he ko she ko it. To don haka zan sa mishi have ne ba has ba. Sai in ce they have, sai in ce written a letter to their, in mun tuna their na nufin nasu, their uncle, zuwa ga kawunsu. Shikenan na gama present perfect. Sai in je misali na gaba. Abin da za mu duba a nan dai, present perfect yana ƙoƙarin gaya mana bayani akan waye wani ko kuma akan wani abun da aka aikata amma ba a sa lokaci ba. Kana nufin ka yi wani abu kawai amma baka ce ga lokacin da ka yi shin ba. Na dawo gida, za ka ce I have just ko kuma I have arrived home, I have arrived at home, I have arrived at home, na dawo gida. Baka ce za ka dawo, baka ce ƙarfe 5 na dawo ba, daga ka sa time ka bar magana akan present perfect. Present perfect abun da aka aikata ne amma baka sa time na wannan aikin ba, shi ne present perfect. So yanzu kuma za mu kira wani, shi kuma abun da aka aikata ne amma an sa time ɗin da har yanzu ana yi. Ma'ana yanzu hakan nan aka fara aikata abun amma har, ko kuma in ce ɗazu aka fara aikata abun amma har yanzu ba a bar aikata abun ba. Shi kuma wannan za mu ce present perfect ne. To amma tunda ba a bar aikata abun ba sai mu ce continuous. Mun gane? Mun ɗan gane? Eh? Present ba kwa gani? Ya yi ƙarami?
Amma kuna da timetable a hannunku ai. Present perfect continuous. So yanzu za mu yi magana akan present perfect continuous. Present perfect continuous shi ana amfani da shi ne wurin nuna abun da aka fara, an fara abun a baya amma har yanzu ba a gama shi ba, shi ne sai mu yi aiki da present perfect continuous. Ko kuma yanzu yanzun nan ya ƙare a lokacin da nake magana, shi ne present perfect continuous. Bari in ba mu misali. Sai in ce number one, I have, sai in ƙara da been, I have been writing, I have been writing. Wannan wane irin V ce? V nawa ne wannan? V5, good. I have been writing a letter to my uncle. Fassaran wannan shi ne ina ta rubutawa kawuna wasiƙa, ina ta rubutawa kawuna wasiƙa, amma domin abun da muke faɗa ya tabbata a matsayin present perfect, sai na zo na ce, misali in ce I have been writing, sorry, I have been writing a letter to my uncle, sai in ce since morning. Abun da na ce shi ne ina ta rubuta wa kawuna wasiƙa tun safiya, ma'ana rubuta wa kawuna wasiƙa nake yi tun safiya, shi ne I have been writing a letter to my uncle since morning. Cewa since morning nan yana nufin tun safe ka fara rubuta wasiƙa fa har yanzu baka gama ba. Ka ga kenan present perfect muka ce yana bayani ne akan abun da aka fara shi aka gama, ko kuma abun da aka gama amma ba a sa lokaci ba. To da aka ce present perfect, abun da aka gama ba a sa lokaci ba, sai aka ƙara da continuous, ma'ana har yanzu fa ana yi. To yanzu in ka haɗa a haɗe zai zama abun da ake yi ko kuma abun da ake ta yi har zuwa yanzu, sai kuma a faɗi lokacin da aka fara. Wani lokaci ba faɗan lokacin da aka faran ake yi ba, sai dai a ce na tsawon lokaci kaza. Misali, za ka iya cewa ina ta rubuta wa kawuna wasiƙa yanzu awa 6 yanzu ina rubuta wa kawuna wasiƙa. Ya za ka ce hakan? Shi ne irin wannan sentence ɗin za ka yi kawai, mu ɗauke shi a matsayin example two, sai ka ce I have, sai ka ce been writing a'a, uncle yana nufin kawu ne kawai. So in an gaya maka, in an ce uncle ana nufin kawu. Kamar misali mutum ya ce maka, ana amfani da shi wani lokaci, kamar misali mu yanzu a Hausa za mu ce wa mutane "Ina yini baba", duk da cewa ba shi ne mahaifi ba. So a Turanci ana amfani da uncle wurin nufin irin mutumin da ya girme ka, sai ka ce masa "Kawu, ina yini", ba wai sai dole kawunka ba, amma in aka ɗauki asalin ma'anar ana nufin kawu, ma'ana ƙanin uwa ko yan uwa. I have been writing a letter, ma'ana ina rubuta wasiƙa, to my uncle for 3 hours. Sai mu ce for, wannan for ɗin nan bari in sa shi a ja domacin su ne kalaman masu amfani wanda za su nuna maka lallai wannan kana cikin wancan ɗin ne. To my uncle for, sai in ce three, for 3 hours.
Ma'ana na tsawon awa 3. Ina rubuta wa kawuna wasiƙa tsawon awa 3 kenan ina rubuta wa kawuna wasiƙa, shi ne wannan letter. Na'am? 3 hours, ya kamata a sa S. Thank you. So 3 hours yadda abu ya kasance kenan, ma'ana yana rubuta wa kawunsa wasiƙa na tsawon awa 3, ko kuma tsawon awa 3 kenan ya ɗauke shi. To za ka iya cewa I have been selling, misali in kana da shago za ka iya cewa I have been selling phones for 3 years, ma'ana ina saida wayoyi na tsawon wata 3, ma'ana har yanzu dai kana kan sayarwa. Na tsawon, in kana so ka nuna wa mutum tsawon lokacin da kake yin abu wanda baka gama ba, za ka yi aiki da I have been. So I have been teaching for 3 hours, I have been teaching for 10 years. Misali za ka iya zuwa kuma ka ce I have been, misali duka dai ba abun da ba za ka iya cewa ba, amma ka sa for yawan shekarun nan. Muna gane wannan abun kuwa? To, idan ka yi aiki da perfect wannan kana magana ne akan abun da an gama amma ba a sa lokaci ba. Misali, ka kawo ruwan ne? Eh, na kawo. Eh, na kawo da za ka ce I have brought it. I have brought it. Na kawo shi. Ka dawo ne? Zan tambaye ka, ka dawo ne? Eh, na dawo. Yes, I have came back. Eh, na dawo, amma baka gaya mishi lokacin ba. Waɗannan su ne ake gaya musu present tense. Duk abun da za mu koya maka a nan ko a gaba akan past da future duka irin wannan abun ne, kawai sai dai ɗan gyara kaɗan, a ɗan ƙara wani abu kaɗan, a ɗan kwaskware wani abu kaɗan. Mun gane? Bari mu ƙarasa jimlar nan ta hanyar sa wani wanda wannan muna aiki da I, to I ɗin yayi yawa, bari mu sa she yau. Sai mu ce she have, mu sa she have yayi? Has, good. She da has za a sa, ba za mu sa have ba, sai dai mu ce she has. She da has ne zai je. Sai mu ce she has been writing a letter for 3 days. She has been writing a letter for 3 days. Sai in tsaya a haka ma, to my uncle ɗin nan ma ba sai na sa shi ba. She has been writing a letter for 3 days. Tana rubuta wasiƙa ne fa yanzu kwana 3. Ma'ana kwana 3 tana rubuta wasiƙa. Ko kuma ka ce yanzu kwana 3 tana rubuta wasiƙa. Na'am? Har yanzu, sorry, for 3 days. Thank you. So wannan shi ne present perfect continuous. Bari in mana jimla ɗaya, ko kuma in ce bari in ɗauki misalan duka sai in yi jimloli domin mu ƙara fahimta. Ina so ku gane abun nan da kyau. Domin kun gane abun nan, duk abun da zan zo in riƙa yi za ku riƙa ganewa, kai wannan haka ne, wannan haka ne, malam nan baka faɗa daidai ba, waye waye, duka za ka iya ganewa in dai har ka fahimci wannan. Don ba kowa ba ne yake iya ya faɗi wa'innan abubuwan in ba ka saba da maganar Turanci ba, ba kowa ne yake iya faɗin wannan abun ba tare da ya sa inda bai dace ba. So jimlar da zan fara mana da farko shi ne I write A letter. I write a letter, wannan na nufin na rubuta wasiƙa kawai. Oh sorry, I write a letter, ina rubuta wasiƙa. Misali zan tambaye ka, da Allah ni kam ina son wanda yake rubuta wasiƙa da aka ce yana da, shin kana rubuta wasiƙa? Sai ka ce yes, I write a letter, eh, ni ai marubucin wasiƙa ne. Shi ne wannan I write a letter na nufin ni marubucin wasiƙa ne, ba wai yau ne kaɗai kake rubutun nan ba. So don haka wannan jimlar ta faɗa ƙarƙashin simple present tense, ko kuma in kira shi yadda ya dace shi ne present simple tense. Sai jimla ta gaba, mai mic ɗin ya rufe. To bari in mana summary nan sai mu tsaya haka. I write a letter. I write a letter na nufin aikina na rubuta wasiƙa, ko kuma in ce a'a, nakan rubuta wasiƙa, shi ne I write a letter, ma'ana ina rubuta wasiƙa mana, ba wai a yanzu kake cikin rubuta wasiƙa ba fa. To wannan kalmar V1 ce. Idan da he za ka yi aiki a nan, ka tabbata ka sa S a nan, mun gane? Idan ka ce he ne za ka yi aiki da shi, to nan ka tabbata ka sa S. Idan ba he ɗin, da I za ka yi aiki, ba ka da matsala, amma idan da she za ka yi aiki, ka tabbata ka sa S. Idan da it za ka yi aiki, ka tabbata ka sa S. Idan da we za ka yi aiki, ba ka da buƙatar S. Idan da they za ka yi aiki, ba ka buƙatar komai a wurin. So wannan babban kuskuren da mutum zai yi kenan in ya fara rubutu, musamman na wurin yin simple present, shi ne kawai matsalan shi. So a nan jimlar ba ta ƙare ba, I write a letter kaɗai za ka iya cewa for 3 days, every morning, every Monday, ko kuma kawai I write a letter ma ya fita, za ka iya ƙara wasu abubuwan, amma ka tuna ma'anar jimlar tana nufin kai fa aikinka ne yin wannan rubuta wasiƙa. Sai kuma jimla ta gaba, ita kuma tana nan kamar haka: I, sai ka sa am dolenka, dole ka sa am domin muna magana ne, za mu yi magana ne akan continuous, ma'ana present continuous, ba present perfect continuous ba, present continuous. Wannan muka ce mun yi aiki ne da V1, wannan V1 ne ko? So present continuous za mu ce I am writing, I am writing a letter. I am writing a letter, fassarar nan na nufin yanzu haka ina cikin rubuta wasiƙa. A lokacin da muke maganan ina rubuta wasiƙa, ba tsayawa, a yanzu haka ina rubuta wasiƙa, shi ne I am writing a letter. V nawa ne wannan? V4 ko? Sorry, V4 ne? V5? V5. To, wa zai gaya min me za mu canza a nan in na sa he? Ko ba canji? Hmm? In ce haka? To idan muka sa wannan has ɗin nan, has ɗin nan yana canza have ne, kada mu manta. Babu have a nan kwata-kwata, so don haka ba shi ba ne. Bari in nuna muku inda za ka canza. Idan ka eh? Thank you, thank you. Nan ne kawai, nan ne matsalar. Za ka cire am ka sa is. He is writing a letter. Wa'innan su ne, wa'innan da su muke misalanmu a baya kullum. He is, she is, I am. Idan na yi haka fa?
To in na ce, in na sa you a wurin fa, da kalmar "I am writing a letter" ne, sai na cire I ɗin sai na sa you, me ya kamata mu sa? Da kyau, ya kamata mu sa are ne. So yanzu ina ganin mun fahimci wannan. So sai jimla ta gaba, jimla ta gaba ita ce kamar haka. Mun yi da mun yi wannan meye sunan jimlar nan? Tana ƙarƙashin wane irin tense? Good, present continuous. So na gaba muna da I have, I have, sai mu ce written. Wa zai tuna mana wannan wane irin kalma ce? V nawa ne ita? V3, good. Wannan "I have written a letter", na ce na rubuta wasiƙa, na rubuta wasiƙa shi ne fassara kawai. Na rubuta wasiƙa, na rubuta wasiƙa. Eh, kamar na gama rubutawan amma ban gaya maka ɗazu ne, jiya ne, shekaran jiya ne ba, kawai ni na ce na rubuta wasiƙa. Mun fahimci wannan? To wannan jimlar tana da ɗan matsala kaɗan. Wa zai gyara mana idan na yi haka, na sa he a farko? Has. Ina Maryam? Inda aka sa have za a sa has. A nan in muka sa he dole za mu sa have. So yanzu in muka fassara shi a haka, "I have been writing a letter for", nan letter, sorry, akwai R a nan. "I have been writing a letter for 3 hours", ma'ana awa 3 ina rubuta letter. Awa 3 na ɗauka, ma'ana yanzu awa 3 ina rubuta wasiƙa. Shi ne kawai fassarar. Mun gane? So wannan shi ne a taƙaice kenan. Mu tuna idan muka sa he a nan, nan kuwa za mu maida shi ya koma has. Sai mu ce "He has been writing a letter for 3 hours", ko kuma "She has been writing a letter for 3 hours", ko kuma "It has been writing a letter for 3 hours". Sai dai it baya rubuta wasiƙa domin it ba mutum ba ne bare har ya rubuta. Mun gane wannan labarin? Yawwa, it baya alaƙa da abu mai rai ko kuma abu mai hankali. Misali, kare yana da rai amma kana iya ce masa it, ba za ka ce mishi he ba. Mun gane hakan? So wannan zan ce shi ne ƙarshen abin da za mu tattauna a yau, fatan daga farko zuwa ƙarshe mun fahimta. Sannan wannan zan tura mana lesson ɗin kowa ya yi revision. Sai dai zan bar mu da assignment. Assignment ɗin shi ne mun koyar da abu kashi biyu, kashi huɗu yanzu, ko kuma in ce mun koyar da present tense, mun yi bayani akan present simple, mun yi bayani akan present simple, present continuous and ko kuma ka ce present continuous ko ka ce present participle tense, mun yi bayani akan present perfect tense, mun yi bayani akan present perfect tense, mun yi bayani akan present perfect continuous duka. In ka je ka yi browsing jimlolin da aka same su daga present simple, sai ka kwafe guda 20. Sai ka kwafe waɗanda suka taso daga misali, mene ɗayan banda present simple sai me? Sai ka yi shi ma guda 20. Duka 20 20 za ka yi. Idan ka yi 20 20 ɗin nan kawai sai ka tura mana a cikin group. Kowanne daga cikin nan za ka yi guda 20 20. Abin da nake so, bayan ka yi 20 20 ɗin, ka tabbata ka fassara su ko kuma ka iya fassara su, don zan bi ɗaya bayan ɗaya a fassara min su. Mun ji? Idan ka tura rubutun kaɗai za ka tura, rubutun kaɗai za ka tura, kar ka fassara su. In ka tura rubutun ni ne zan zo in tambaye ka fassaransu.
Kun gane ko? So in ka je ka rubuta shirme ko kuma baka gane abu ba, kawai ka je ka tura, ka yi shirme. Idan kai present simple tense, ka zo ka haɗa present simple misali da yawa, ka je ka nemi fassaransu in baka sani ba. Za ka iya tambayan fassara. In ya so ka tambaya a group, ni ba matsala ta ba ne. Ka tambaya a group, ka tambayi wani a gefe, kai duk yadda ka yi, ni dai ka san fassaransu, ka san me ka rubuta, ka san fassaransu. Bayan ka faɗi fassaransu ko kuma bayan ka samo fassaransu ɗin, sai ka jira in na tambaye ka sai ka fassara min su, kuma ka iya karanta su, ba wani masu wahala ba ne. Ka ce eh? Na'am? Me ka ce? Hello? So yanzu za mu amsa tambayoyinku, amma za mu ce wannan darasin da ya zo ƙarshe. So da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan darasin, sai mun haɗu a wani darasi na gaba inda za mu ci gaba da bayani akan waɗannan abubuwa. Yanzu bari mu amsa tambayoyi.